Ya tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan ganawa da mai girma shugaban
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da rukunonin al'umma na jihar nan a rana ta biyu a ziyarar da ya kawo ta yini 2 a wannan jiha.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Muna tabbatarwa MC insha Allah za mu magana cikin minti 3. Amma minti 3 akan agogon sarki. Mai girma shugaban ƙasa, mai girma gwamnan jiha, mai girma gwamnan jihar Jigawa, mai girma mataimakin gwamna, manyan baki, saboda ƙurewar lokaci a mana izini mu gaishe ku gaba ɗaya a matsayin 'yan uwa na musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikakkiyar maraba da mai girma shugaban ƙasa da murna akan wannan dama da aka bawa al'umma su yi jawabi, su ba shugaba shawara, wanda wannan shine tsari na shugabanci na addinin musulunci, cewa al'amuran shugabanni al'amura ne na shawara da al'umma. Idan al'umma sun ba da shawara, shi kuma shugaba ya rage nasa ya ijtihadi, ya duba, ya zaɓi wacce take da amfani, ya aiwatar, ya dogara ga Allah, kamar yadda Ƙur'ani ya ce, fa'afu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Tun da mun samu wannan dama, muna so mu takaita mu ba da shawara akan abubuwa guda biyu. Mai girma shugaban ƙasa, dukkanin ƙasar nan ta yaba maka akan ƙoƙarin da aka yi wajen kawo zaman lafiya. Kuma abu ne wanda al'umma ta sani, kamar gida ne za a iya rusa shi kwana ɗaya, amma gina shi yana ɗaukar lokaci. Haka harkar tsaro idan ta lalace ba zai yiwu a ce rana ɗaya an shawo kanta ba. Amma dukkaninmu mun san mun zauna a ƙasar nan kafin shigowar ka mulki muna fargaba idan an fita ba a sani ba ko za a dawo. 'Yan kasuwa, ɗalibai, 'yan makaranta, mutane masu zuwa masallaci, kullum cikin tashin hankali. Duk da cewa akwai sauran burbushin wannan abu, amma yadda ya mamaye arewacin Najeriya, duk wanda zai maka adalci zai yarda cewa wannan ya zama tarihi. Haka an ga ƙoƙarin da aka yi wajen yaƙi da rashawa da cin hanci, wanda shi ma kamar harkar tsaro ba abu ba ne wanda ake iya kashe shi kamar fitila rana ɗaya. Amma yadda a da mutane suke fitowa, suke tinƙaho, suke alfahari, suke nuna, suke barazana Abubuwan da suka keta doka, abin da ake cewa impunity, shi ma in za a yi adalci an san ya zama tarihi. Shugaban ƙasa, cikin harkar tattalin arzikin ƙasa an samu gyare-gyare cikin kwanakin nan a kan harkar foreign exchange wanda ya ƙara kuɗin da ke shigowa Najeriya. An mai da hankali akan harkar noma da harkar masana'antu. To a nan muke so mu ba da shawara wanda ba za a yi mamaki ba, wannan shine inda muke gani za mu fi ba da shawara sosai. Shugaban ƙasa, an samu ci gaba a wajen harkar noma. Manomanmu sun samu tsiro mai kyau, an samu damuna mai kyau, an samu taimakawa da wajen gwamnati. Amma akwai haɗari a gaba idan aka ci gaba da shigo da kayan abinci masu araha daga ƙasashe na ƙetare. Nan Kano, abin da aka shuka da mills da aka kafa na shinkafa, amfaninsu ya zama manomanmu na shinkafa su suke nomawa suna sayarwa, ba a shigo da shinkafa daga waje ba. Tsarin da gwamnatin tarayya ta yi na hana shigo da kayan kaji ya taimaka wa manoman kaji, amma amfaninsa ya zama manomanmu masu noma masara su suke sayar da masarar da ake yin abincin kaji da ita. A cikin wata 9 da suka wuce, daga Lagos kaɗai an shigo da masara tan miliyan 1. Wannan ya karya darajar masara kuma yana kawo rauni ya sake gwiwa ga manoma. Mai girma shugaban ƙasa, an daɗe ana wannan ƙoƙarin hana shigo da shinkafa da sauran abubuwa ta hanyar fasa ƙwauri. Gwamnatoci daban-daban sun sha zuwa, wata ta ce ta hana shigo da shinkafa, wata ta ce ta ƙara haraji akan shinkafa. A yau a duniya, ƙasar da ta fi kowace ƙasa shigar da shinkafa ita ce Benin, maƙwabciyarmu, saboda duk shinkafar da aka kawo Kwatano Najeriya take zuwa. Saboda haka muna da custom sun tsaya a Lagos a port sun tare shinkafa, amma shinkafa tana shigowa ta Kwatano. Kamar yaƙi ne mu je mu tsaya a ƙofar gari, an fasa mana ƙofa ta baya. Ina ganin lokaci ya zo da ya kamata mu zauna mu duba tsarin ECOWAS, mu zauna da shugabannin ƙasashen nan. ECOWAS an yi ta don taimakawa al'ummar Afirka ta Yamma gaba ɗaya. Babu yadda za a yi muna ƙungiya ɗaya da ƙasashe waɗanda sun gwammace su taimakawa manoman Thailand da manoman India da manoman China akan manoman Najeriya. Idan za mu ƙara duty ɗin nan, mu ƙara gaba ɗaya. Idan za a hana shigo da shinkafa West Africa, a hana shigo da ita gaba ɗaya. Idan kuma ba za su yadda ba, to mu ne kashi 70% a ECOWAS, mu ne kashi 60% a tattalin arzikin ƙasar ECOWAS, ba abin da zai hana mu janye mu toshe iyakokinmu. Muna buƙatar ECOWAS, amma ECOWAS ta fi buƙatar Najeriya a kanmu. Idan ba a daina haka ba, ba za mu taɓa shuka shinkafanmu da shuka masararmu da arzuta manomanmu ba. Muna ba da shawara a duba wannan tsarin. Na biyu, akwai shi kansa protocol na ECOWAS.
Wanda jami'an tsaro wani sa'in na shaji suna cewa shi yake jawo shigo da kaya da shigowar Fulani da rashin tsaro. Muna ba da shawara a dai duba sosai, akwai ƙa'idoji da ba ma ɗabbaƙawa. An ce mutane za su iya shigowa daga ƙasa zuwa ƙasa, amma ba a ce a shigo ba tare da bincike ba. Idan mutum zai je Senegal, zai je da passport, in ta airport zai bi. Babu dalili da mutum zai shigo ta Niger ba tare da passport ba. Idan shanu ne za a shigo da su, akwai certificate of origin. Ba a ce kada su shigo ba, amma idan Burkina ne, idan Mali ne Fulani za su shigo, za su zo da takarda cewa daga Burkina suke, za su zo Nigeria, sun zo su sai da shanun nan ne, ko sun zo su sha ruwa ne su koma. Wannan duk yana cikin protocol na ECOWAS. Amma a ƙyale mutane suna shigowa suna barna, sannan a ce ECOWAS protocol ne ya jawo, wannan rashin ɗabbaka ƙa'idoji ne, muna fata za a ɗabbaka su. Magana ta ƙarshe, saboda minti 3 mu ya kusan cika. Akwai sauran maganganu da za mu samu lokaci mu ba da su insha Allah. Babban abin da yake damu mu a Kano a yanzu da muke neman taimako kuma a arewacin Najeriya, mai girma shugaban ƙasa, matsayar ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi. Ana alƙaluma, ana zancen watakila cikin matasanmu maza da mata, kasan da bai gaza 35% ba suna mu'amala da wayannan ƙwayoyin. Kwanakin baya wani ɗan majalisa ya sanar cewa a Kano da Jigawa kaɗai ana shan kwalabar codeine, ina san ko miliyan 3, miliyan 3 a kowace rana. Mu an kawo mana rahoto cewa wani lokaci biki na mata, yadda ake ajiye Coca-Cola da Fanta a gidan kankara, haka ake ajiye kwalaben Benylin. A je a ɗau Coca-Cola ko a ɗauki Benylin a sha. Akwai dokoki a ƙasar nan, mai girma, da suka wajabtawa, suka ƙayyade wane ne zai iya sayar da maganin nan. Ba kowa ne doka cewa izini ya sayar da magani mai codeine ba, sai pharmacist mai license, amma kowa sayarwa yake. Shi kansa pharmacist akwai dokar idan ya sayar sai ya ajiye sunan wanda ya sayarwa, kuma ya zama a kan takardar likita. Babu wanda yake bin wa'annan abubuwa. Sai a shigo mana da kwalayen codeine a cikin mota, a je a sayi katan katan na codeine wanda duk ya saba wa doka, ba sai an yi sabuwar doka ba. Ya saba wa dokar ƙasar nan. Muna neman taimako wajen jami'an tsaro, dokokin ƙasar na a ɗabbaka su. Sannan codeine ɗin nan ba a nan ake yin sa ba, kuma ba a nan ake shigo da shi ba. Ya kamata a taimaka mana waɗanda suke shigo da shi Najeriya suke kawo mana, a yi mana maganinsu. Gwamnatin Kano ba za ta iya maganinsu ba, za ta iya magani akan abin da ya shigo cikin Kano, amma gwamnatin tarayya za ta iya taimaka mana a wajen tare motsi da waɗannan abubuwan duk inda aka ga za su taso, kafin su taho arewa ma a tare su. Muna fata za a yi mana wannan taimako. To yanzu minti 3 mu ya cika. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Masu.